Tafiyar gwamnati, na gaya ma, tafiya gwamnati tana tafiyar kaguwa, a karkace take.
Yanzu alal misali, akwai gada, akwai titi da aka yi daga CBN Quarters ya zo ya haɗu da Maiduguri Road. Shin wannan ba ci gaba ne, ba aiki aka yi ba a nan wajen?
To, aiki aka yi, amma abin da nake son ce da kai shine bambancin jari hujja da bambancin wato ma'abuta ci gaba da kishin talaka.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Gangar Siyasa, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ke kawo muku, inda ke hira da shahararrun 'yan siyasa musamman a jihar Kano da kuma Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. A makon da ya gabata muna tare da tsohon kwamishinan gidan gwamnati a lokacin gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda muka ji inda ya faro irin nasarorin da aka samu a cikin gwamnatin Janaral Muhammadu Buhari da kuma yadda ita gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta yi wasu ayyuka na ci gaba da kuma inda ake fatan wanda zai gaji shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya ɗora a kanta, wanda shi ne ita jam'iyyar APC a wannan lokaci suka ga babu wanda ya dace su zaɓa in banda su sa mataimakin gwamna na wannan lokaci a gaba domin ya ɗora akan irin ayyukan da aka somo. So kwamishina ya ɗauko bayanai tiryan-tiryan, sai gashi lokaci mana. A lokacin yana mana bayanin irin ayyukan da aka yi da kuma irin ita gwamnatin da ta karɓa ga inda ta sa gaba, maimakon abu ya ci gaba kamar yadda ya faɗa, sai kuma suka ganin akasin haka. To a yau za mu ɗora akan inda muka tsaya. To mai girma Honorable Commissioner, gidan talabijin na Tauraruwa a cikin shirinmu na Gangar Siyasa yana sake maka barka da zuwa.
Ana ansawa, na gode ƙwarai.
To, a satin da ya gabata ka ɗauko bayani tiryan-tiryan akan irin zaton da kuka yi wa gwamnatin Injiniya Abdullahi Umar Ganduje da kuma inda ta sa gaba, inda ka ringa bayanan irin ayyukan da ta yi da kuma yadda da akasin yadda kuke gani. To a yanzu ita gwamnatin lokacin da za ta karɓa ta ce yadda shi mai girma gwamna ya ce yadda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Wato yadda gwamnatin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso take, haka shi ma gwamnatinsa take. To amma kuma sai gashi a wancan satin ka zo mana da akasin haka. Kuma wasu masu kallon mu da jama'a suna cewa a'a, akwai wasu daga cikin mutane waɗanda suke gani makarraban gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da suke ganin rashin ba su matsayi a cikin wannan gwamnatin shi yasa suke ganin suke ta haddasu, suke ƙoƙarin ganin an haddasa rigima domin wannan abu ya ci gaba, domin a kasa samun zaman lafiya. Me za ka ce tunda kai kana cikin jigajigai a cikin gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, me za ka ce dangane da wannan?
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Karim. Kamar da na faɗa sati da ya gabata, na faɗi irin yadda aka taho da irin ma'aunan da aka sa da kuma yadda mutane, mai girma jagoran tafiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tambayi masu ruwa da tsaki, kun yarda bisa waɗannan hujjoji da na gaya muku mu tasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaba? Ni ita ce shawarata. Kowa ya nuna amannarsa, aka yadda kuma aka abu. Kuma na gaya muku irin yadda aka taho da irin shimfiɗa da aka yi ta mulki. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai bar Kano, bai bar gwamnatin jihar Kano, mulkin jihar Kano ba, sai da duk ɗan jihar Kano wanda ke rayuwa a cikinta ya yarda gwamnati gwamnati ce, kuma gwamnati ta isa. In gwamna ya yi magana, babu mai tababa, babu mai tantama, kowa ya san za a yi. Idan gwamna ya ce a'a ba za a yi ba, ko a'a ba za ta yi ba ita gwamnatin tasa, ko ba zai yi ba shi gwamna, kai baka da wata tantama, baka cikin kokanto, ka san ba zai ba. Haka kuma idan ya ce i za a yi, hasali ma a ce kun zo gurinsa ko ya zo gurinku ya ce za mu yi kaza a guri kaza, to insha Allah ta'ala kamar yankan wuka ne. In ka ga ba abin nan ba, sai dai wata ƙudura ta Ubangiji wacce ba a kawo ta cikin hasashe ba. In ya ce za a yi, za a yi. In ya ce ba za a yi ba, haka yake nufi. Kuma shi sa aka shimfiɗa, aka niƙa abubuwa na alheri, kuma al'ummar take kallon wannan abubuwa na alheri har yau. Shi sa har ran da gwamna ya bar gidan gwamnati, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, idan ya fito ka ce wannan rana ce aka zaɓe shi. Har ya gama gwamna shekara 4 wata 48, duk ran da ya fito, duk inda ya fito, Ko ina ya je a faɗin jihar Kano, za ka ga za ka rantse da Allah ran nan ne ma aka rantsar da shi a gwamnati, saboda marari da ɗoki da shauƙin ganinsa da mutane suke yi. Ba komai ba ne, kulawa da su ne kurum. Ya kula da su, ya kula da 'ya'yansu, ya kula da makomarsu da makomar 'ya'yansu, da ta jiharsu, da ta addininsu, da ta al'adunmu, da ta harkokinmu na kasuwanci da zamantakewa ta yau da kullum. Kowanne sashi, kowanne fanni na rayuwa, gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokacin bai masa riƙon wasa ba. Ya jajirce iyakar jajircewa, ya yi dukkan mai yiwuwa, an fafata, ya yi gwagwarmaya ta gaske don tabbatar da abin da zai taimaki al'ummar jihar Kano. Bangaren education nan ko harkar ilimin nan nake gaya ma, ita kaɗai muka ɗauka, na tabbata wato za mu kusan ƙare shekarar nan in za mu ta buɗe ta shafi shafi, ba a ma dunkule ba. Za mu shafe shekarar nan ba mu iya gama abin da aka yi a ɓangaren ilimi ba kurum.
To amma ai muna
Ɓangaren ilimin nan yana da sassa da suka shafi kuma sassan rayuwa daban-daban.
Amma mai girma Honorable Commissioner.
Ɗillin da ɗillin da ka yi magana, gaskiya ne.
Yawa.
Mai girma gwamna sanda ya zo gwamnati ya ce yadda ɗillin ta yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Abin da ba mu sani ba a lokacin shine kila abin da yake nufi. Yadda ɗillin ta yi ɗillin a gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso, to haka ɗillin ta yi ɗif a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Duk da ci gaba da aikin gadar.
Ta yi ɗif, in dai ka san me ɗif da Hausa, da ɗillin da ɗif, ka san abubuwa ne da suke akwai tazara da yawa tsakaninsu.
To amma Honorable, duk da tashar gadar da ake ci gaba da yi na Murtala Muhammad Way.
Yan tsakaninka da Allah, shekara 2, kai ka san gadon Murtala Muhammad Way. In ana son a gama ta, in dai ɗillin da ɗillin ce ta yi ɗillin ta yi ɗillin, to ai da yanzu an gama wannan gadar.
To, ka buga fa.
Amma idan ɗillin ta yi ɗif, Kabuga dama mun gama ta kafin mu tafi.
Ka buga fa.
Kuma saboda abin nan ma wata irin mahaukaciyar hassada da suka shigo da ita a zuciyarsu, Kabugan ma sai aka ce wai ta samu matsala, haka kurun babu gaira ba dalili. Aka rufe ta, aka wahal da mutane saboda suna wasa da hakkokin ɗan adam. Wani in ya shigo wannan jihar, ya taho daga Sokoto ko daga birnin Kebbi ko daga wata nahiya, ya shigo ta Kabugan nan ya tara gurin nan a kulle. Shi wannan shi ne tunaninsa da zai tafi da shi na Kano. Ya zo ya tarar gurin a kulle, in ka je Kabuga wahala ake sha, ba gurin sai ka zagaya ka koma ta ina, babu ruwansa, ba zai kiyaye da wani zancen wai rufewa aka yi za a gyara a wannan ranar ko wani abu. Haka kurum ɗan ƙarfe da za a sa gurin da ake taka a wuce aka rufe gurin abu. Daga baya aka zo aka sa siminti, simintin da an ka rufe wannan awa ɗaya tak ta isa ka zuba wannan simintin, kowa ma ya zo ya wuce. To abin da nake son faɗa dai shine ɗorewar abubuwa ba su samu ba, rashin samuwarsu ya zo da abubuwa da yawa. Na farko kila ƙyashi, na biyu ƙila butulci, ko in ka ce ba butulci ba, hassada. Hassada ta an ɗabbaka abubuwa, ai Kwankwaso ne ya kaza, Kwankwaso mai gadon sama da ƙasa, Kwankwaso mai 'yan makaranta, Kwankwaso mai wannan, akwai waɗanda me. Shi kuma baiwa ta Allah yana yin ta ne ga wanda ya so, sanda ya so, ko ana so ko ba a so. Aikin hankali shine in ka ga baiwa, idan ka ga Allah ya ba wa ɗan adam wata ɗaukaka da wata ni'ima, ka gode wa Allah, ka girmama ƙudura ta Ubangiji, la'alla kai ma da irin abin da yake nufinka da shi. Duk sanda ka ga baiwa, ka ga ni'ima jikin ɗan adam, ka tafi za ka yi butulci ko hassada ta rufe maka ido, domin duk shi ne ciwon shaiɗan. Shaiɗan yana ganin ga yanda Allah ya yi shi, ga matsayinsa, sai aka ce an yi Annabi Adamu, sai kuma ga irin yanda aka yi shi a kan idonsa, duk ya san yanda aka yi, sai kuma ya juya zai bijire wa Ubangiji, ya butulce wa duk abin da Allah ya masa na ni'ima, ya butulce ya manta da cewa Allah ne ya yi shi ba shi ya kansa ba, kuma wannan Allah da ya shi shi ya yi wannan, kuma ya kasa gane irin abin da Allah ya yi wa Annabi Adamu na ilimi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ya sanar da Annabi Adamu wasu abubuwa da yawa da shaiɗan duk abin da yake fama da shi na girman kai bai da wannan ilimin. Muhimmin magana ita ce, duk sanda ka gani baiwa, ka ga ni'ima, ka ce za ka yi rigima da ita, To ka faɗi tun ba a fara ba. Wannan gwamnati nake tsammanin babbar larurar ta take fama da ita, ita ce rufewar ido, wanda rufewar idon yake haifar hassada, hassada kuma ta ƙara rufe idon ta haifar da butulci. Idan hassada ta yi gauri a zuciya, sai ka tafi ma kana tuhumar shi mahaliccin ma da ya baiwar ya ba wani kaza, kai bai baka ba dan me? To wannan shine babbar matsala ni a fahimta ta. Allah ya sa kuma ya zama ba daidai ba ce fahimtar ta. In ta zama kuskure kila zan fi jin abu, amma dai abin da nake gani ra'ayil aini a yanzu, babu komai babban sanadin duk wannan fitina da bankaura da hauragiya da budin-budin da ake a gwamnati da sakin layi da ko biris da abubuwan da aka taho da su wanda mutanen Kano suke girmamawa, hassada ce da ta haifi butulci.
To yanzu dai a taƙaice.
Saboda haka ne a gurina waɗannan abubuwa, gwamna ya koma ya kalli gwamnati, ya kalli buƙata, ya kalli haƙƙi na wajibi na ɗorawa inda aka baro, ba don kansa yake ba, ba don wani zai yi ba, zai yi ne don al'ummar jihar Kano baki ɗaya, zai yi ne don ya rantse da girman Allah da girman zatin Allah zai riƙe amanan mu, zai iya bakin ƙoƙari ya yi daidai, duk abin da yake daidai zai yarda daidai ne ya ɗora a kansa. To wannan abubuwa, 'ya'yan bayin Allah da suke zaune a ƙasashen waje suke karatu, ba su da inda za su sa kansu, suka rasa yadda za su yi, suke nema karatun ya gagara, wasu ya gagara, kar a raina yawansu, a bi sawu, gwamnati ta ji kansu irin yadda gwamnatin baya ta ji kansu.
To yanzu mai girma kwamishina, ko kuka zaɓi gwamnati, da ku aka zaɓi gwamnatin nan, ko kuka yi uwa kuka yi makarbiya ganin cewa gwamnatin nan ta zo, kuma gashi kuna ganin kamar ana yin ba daidai ba, amma maimakon ku tsaya ana ta takaddama, me zai hana a zo a zauna a gaya wa juna gaskiya yadda talaka zai samu sa'ida maimakon a ta kai ruwa rana a tsakani?
Sana'u da ake To ai ina ganin cewa duk mai yiwuwa an yi, kar ka manta cewa shekara da shekaru ana tare. Kar ka manta da cewa gaba ɗaya muka haɗu aka kafa gwamnati. Amma idan aka kafa gwamnati, mai gwamnati ya ja layi ya ce daga nan zuwa nan ban da ku, daga nan zuwa nan ban da ku, ban san in gan ku, ban san in ji ku. To ko ba mai mulki ba ne, in kana da hankali, tunda dai a wannan lokacin gidansa ne ko ku shi ke a cikin gidan, to sai ka shafa wa kanka lafiya, sai ka ja waje ɗaya, amma kar ka shiru. Domin a matsayinmu na musulmi, umarnin da muke da shi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa mu ne fiyayyar halitta. Me yasa? Ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Ma'aikinmu manzo Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ce da mu bisa umarni, man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi aw bi lisanihi aw bi qalbihi. Ai musuluncin kenan. Ba wani abin da ake dora maka wanda ba za ka iya ba. Ka yi da zuci, ka yi da hannu, ka yi da baki. Za mu iya da hannu lokacin bai ba, za mu iya da baki shi muke yanzu, kuma za mu yi a zuci. Ba ma fatan rauninmu ya kai, sai dai a zuci kurin mu ce kai Allah ya isa. Fatanmu shine yanda yanzu za mu shiga gidan talabijin na Tauraruwa a ganga siyasa mu faɗa cewa ba daidai ake ba, ba a yi daidai ba, guri kaza da guri kaza da guri kaza da guri kaza ba daidai ba ne. Mu faɗi cewa butulci ba abin yi ba ne. Mu faɗi cewa hassada haɗari ce, ba ga mai mulki ba, ga kowanne irin halitta ma. Ɗan adam in ya sa hasada a ransa, to abubuwansa za su jagwalgwale kuma ba zai ga daidai ba. To balantana masu mulkinmu, shi sa muke gaya musu cewa tafiyar yadda ake tafiya ba daidai take ba. Mutanen Kano suna buƙata, sun cancanci fiye da abin da suke samu yanzu. Mutanen Kano sun ratso wani lokaci da suka ga haɓaka da cicciɓa da ɗaukaka da ƙasaita na tattalin arziki da darajar mu ta siyasa da ta mutuntaka da harkokinmu na kasuwanci. Wannan ya sa an buɗe ƙofofin neman ilimi, kuma Kano ta fara taka wata irin rawa. Yanzu ɗin nan da nake maka magana, an ɗau yara ma'aikata a jami'o'i da yawa. Ina son in ce da kai, A yau ba sai gobe ba, duk wata jami'a da za ta ɗau ma'aikata aiki ko suka ɗau ma'aikata aiki, mutanen Kano suna cikin wanda suka fi ko'ina yawa a tarayyar Najeriya, ba 'yan arewa ba. Wanda suka fi kowa yawa a waɗanda aka ɗauka lakcarori na makarantun university na ƙasar nan.
To amma ku a a lokacin ku
Kuma al'ummar Kano, 'yan Kano saboda waccan gudunmawa suna kai farmaki Lagos, suna zuwa Benin, suna zuwa gurare neman aiki, suna gogayya da 'yan wannan gurin.
a lokacin gwamnatin ku kuna samun kuɗi. Amma a lokacin gwamnatin ku kuna samun kuɗi, darajar man fetur bai karye ba. A yanzu ko darajar man fetur ya karye, ƙasa da dala 100 ake sai da ita, kusan dala 35. Wannan kaga zai kawo nakasu akan tafiyar da harkokin gwamnati. Kuma gashi an samu mashasharar tattalin arziki wanda gwamnatin Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ta faɗa kan wannan. Ba kwa ganin wannan uzuri ne da za a yi masa ganin cewa in ba a ɗora akan wasu abubuwan ba, ya yi ƙoƙari a wasu abubuwan da ya yi?
To, magana tattalin arzikin ƙasa, maganar man fetur, ina son ka sani cewa a ƙasar nan an yi mulki, a ƙasar nan an samar da abubuwa na alheri ba man fetur. Kuma yanzu man fetur ɗin da ake magana ba cewa kai an daina samunsa ba, cewa kai ana samunsa. To yanzu man fetur da ake samu ana sai da shi dala 35, dala 40. Naira sai ka sa naira 360 da wani abu za ka sai dala ƙwaya ɗaya. Sanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamnan Kano, naira 150, 160 za ta sai maka dala ɗaya. Idan ka ɗauko dala yanzu, dala miliyan 1 tak za ta baka naira miliyan 365. Akwai lokacin ma da za ta baka naira miliyan 500, dala 100 tak, dala ɗaya tak, dala miliyan 1 tak. Yanzu a halin da ake ciki, in ka ɗauko dala miliyan 1 za ta baka dala naira miliyan 365. Lokacin Kwankwason ka ɗauko wannan naira miliyan 1, abin da za ta baka naira miliyan 160. Kuma kuɗin da ake biyan albashi da wanda ake biyan kuɗin kwangila ba da dala ake biya ba, da naira ake biya. Ashe idan Kwankwaso yana samun abin da bai fi dala miliyan 1 ba, yanzu Ganduje ya zo yana samun 500,000. 500,000 ɗinsa ta fi 500,000 ɗinsa ta fi naira miliyan, ta fi dala miliyan 1 ta Kwankwaso. Domin ka canja lokacin Kwankwason, ka canja dala miliyan 1 za ta baka naira miliyan 160. Lokacin Ganduje in ka canja dala miliyan 1 za ta baka naira miliyan 370 ko da 65. Ashe kaga yawan naira da suke samu ma duk wani abu ne da wato ba sai mun shiga ciki, amma idan aka ta takurawa sai mu gaya wa mutane ma cewa naira da gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso take samu ba ta kai yawan nairar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake samu. Kuma kar ka manta, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne yake gaya mana cewa mu sanda muka bar gwamnati ba ma tara abin da ya wuce miliyan 500, amma shi yanzu yana tara biliyan 4 zuwa biliyan 5. Ƙasa aka yi ko sama a samu?
To amma ai kun ban masa ayyuka.
Misali nake faɗa ma, ƙasa aka yi ko sama?
An yi sama.
Yau ina ƙara gaya ma, kuma ka rubuta ka aje, kuma ka rubuta ku je ku tambaye shi. Tun da aka fa Kano ba wata gwamnati da taɓa samun kuɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu. Ba wani gwamna ko wata gwamnati ta soja ko ta siyasa da taɓa samun kuɗi a cure irin wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu. An ba shi kuɗinmu naira miliyan 109,000, kuɗin da ake cewa rara na biyan bashi na Paris Club. Wannan ba wani abu ne da ni ne na sani ni kaɗai ba, abu ne da duk duniya ta sani, duk jaridun duniya sun sani, gashi nan a intanet, gashi nan ko'ina. Naira miliyan 109,000. Tun da aka kafa gwamnatin jihar Kano ba a taɓa samun wani gwamna ko wata gwamnati da ta samu wannan kuɗin a cure ba. Kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar Kano duk bankin da ke Najeriya, duk bankin da ke Najeriya ko na duniya a kowace nahiya, Ba mai bin jihar Kano naira ɗaya. Ba mai bin jihar Kano naira ɗaya. Kuma abin alfahari ne mun bar ayyuka. Mun yi ayyuka da yawa. Mutane sun mana tafi mai yawa, wanda shi ne ya shiga cikin sakamako muka samu ƙuri'u mafiya yawa a tarayyar Najeriya. Mun bar ayyuka masu yawa, abin alfaharinmu ne. Kuma sa ran da muke shi ne cewa gwamnatin za ta zo ta ci gaba da wannan ayyukan, kowace irin gwamnati ce. A yanda muka bar gwamnati, tunaninmu shine ko 'yan adawa ne suka karɓi gwamnatin, to lalle za su tsaya tsayuwar daka, domin ba abin da aka yi wanda mutum zai zo ya ce wannan bai da amfani. Don haka maganar kuɗi, in ka dawo, in za mu zo mu buƙi ƙididdiga duka kowane ko yanzu ɗin nan na shiga cikin wayata, sai in fitar ma da naira miliyan nawa aka ba gwamnatin, dala miliyan nawa aka ba gwamnatin jihar Kano wannan watan da ya gabata, na jiya nawa aka bata, na shekaran jiya nawa aka bata, in mun canja daga dala zuwa naira nawa zai zama. Duk wannan kuɗaɗe da ake magana ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta zuciya, magana ce ta ƙuduri, magana ce ta matafiya, magana ce ta aƙida. Akwai handamiya, akwai tsari na wato jari hujjanci, tsarin da ke ganin cewa duk wani abu da za a zo a ce talaka ne yake mora, shagwaba ce, shagwabawa ce. Talaka ya je asibiti a bashi kyauta, shagwabawa ce. A bashi magani kyauta, shagwabawa ce. A kwantar da shi gadon asibiti kyauta, shagwabawa ce. Dan sai shiga firamare bai biya ba, shagwabawa ce. Ya tafi a bashi littafi kyauta, shagwabawa ce. Ya zauna ba a yi masa haraji ba, shagwabawa ce. Akwai tsari na 'yan ci gaba, na masu tausan al'umma, na masu kishin talaka, wanda yake ganin cewa talaka yana cikin garari, ya kamata a ƙyale shi ya je ya ji da cikinsa, a bashi haraji, bai da abin da zai biya haraji. Haraji na masu dama, na masu sukuni ne. Kada a dinga mutum haraji kurin dan an haife shi a ƙasar, dan yana yawo a ban ƙasa kurin.
To ai su ma sun ce to su ma harajin sun ce ba wai kowa da kowa ne zai biya ba, sai masu kamfanoni da sauransu.
Haka Turawa suka zo suka yi mana. Kana ji fa gwamna yana cewa duk wanda ba zai biya ba ya bar garin. Ko baka nan ne? Kuma wasu masu awara da ake ɗaukar sunayensu, masu adaidaita sahu da ake ɗaukar sunayensu, suna biyan balance da kyar, suna face majina. Ka ƙi gyara titunan ma, ka ƙi gama gadojin ma.
Amma ga titin
Amma kuma ga sunan kawai kana ta musu haraji, suna ta biya ba su san.
ga sabon titi a CBN an yi.
To kaji a CBN, ca nake CBN ne ce to ca nake su ya kamata su yi.
CBN quarters, a CBN quarters ya biyo ta, ya zo ya haɗe da Maiduguri Road.
Ai shine ce ca nake su ya kamata su yi. Tunda su aka fi ambata a gurin bankin Najeriya fa dukkaninta.
To a gidajen ma'aikatan su.
To ai jari hujjan kenan. Gana da gadar Sal, kana da titin Sheikh Salga. Zunzurutun talakawa da bifi ga sunan. Ka zo ka tafi kana wa 'yan Central Bank titi. 'Yan Central Bank su je Central Bank ya musu. Amma talakawa nan ka je wuju-wuju, ka ratsa tsakanin wuju-wuju. Gidan talaka ne talis, talakawa ne ringis ga sunan. So magana ce ta bambanci na aƙida. Akwai jari hujja wancan ɓangaren na gwamnatin Gandujiya da Handamiya da aka gada can baya da shauransu.
To yanzu a mai girma, mai girma honorable commissioner, saboda lokaci, saboda lokaci.
Mu tsari na 'yan ci gaba, na gurguzu, na ma'abuta talaka da ci gaban talaka. Shi yasa muka ba da ilimin firamare kyauta, muka ba da sakandare kyauta, muka tura yara university kyauta, muka biya musu je ƙasashen waje su yi karatu kyauta, don idan sun zo su taimaki al'ummarsu.
To duba da irin wannan ayyuka, duba da irin ayyukan alheri da shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jihar Kano, kuma gashi yana sanata a yanzu. Kana ganin wane fata kuke masa ganin cewa ya ɗora Najeriya ma ta wannan ta amfana da irin alherikan da ya samar a jihar Kano?
To alhamdulillah, ko yanzu Najeriya tana ta amfana. Na tabbata cewa kana da labari, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tashi a majalisar dattijai ya ce, a bayan Allah mu tsaya fa mu duba karatu a Najeriya, mafi yawa 'yan talakawa ne suke karatu a Najeriya. To an ce sai sun ci JAMB. Domin ni da kunan duk wanda ke cikin camban nan ta Senate, ɗansa waje ke tura shi, ba sai ya JAMB ba. Amma mu University Najeriya da 'ya'yan talakawa suke shiga sai an yi JAMB. JAMB ɗin nan da ka samu ba dan ba ka yi laifi ba, dan ba guri ba ka samu shiga makarantar ba, baɗi sai iyayenka sun nemo kuɗi naira 4,000, 5, 6, abin da ya fi haka, sai an nemo, sai an sake biya, sai ka sake jaraba. Me yanda zai sai ce a naira 6,000 me mutane ma sai su da ana wani kuka akan 6,000. Wani shekara 6 zai bai riƙe 6,000 sau ɗaya ba a cikin wannan shekara 6. Kuma ɗansa yana nan ya kamata ya karatu, shi ma yana da haƙƙi, ɗan ƙasa ne. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a JAMB ɗin nan na farko a rage kuɗinta, a raba shi biyu, a dinga biyan kashi 50 cikin 100.
Kuma ya gama lissafinsa, ya bi sawu, ya ga duk haka zai yi. Ya ce na biyu kuma JAMB ta koma in ai ka yi ta bana sai ka shekara 2 ko 3 kana amfani da ita. Wannan ina jin tun da aka kafa majalisar ba taɓa yin wani abun da ya shiga lungu da saƙo na ƙasan nan ya taɓa talaka komai rukukin dajin da yake ciki ba. Sai kuɗin WAEC da NECO na fita yara jarabawa, su ma ya ce a kaɗo su su zo ƙasa. Yaranmu da suke ake biya musu kuɗin WAEC naira 11,000, naira 13,000, a ina talaka ya samu kuɗi? Wani yana da ɗa biyu uku da zai je ya wannan karatun. Ka ce sai ya nemo wannan kuɗin ya biya, an ba haka yaron ba zai jaraba ba. Shikenan yaro ya koma badala, ya koma bakin kududdufi, ya koma farauta, ya koma kiwon karnuka, ya koma faɗa da daba, ya ƙare yana shan ƙwaya. Ba don laifinsa ba, saboda wasu sun zaɓi tsari na jari hujja. Su ruwa ta sha, jifa ya wuce kansu. To irin abin nan da Bahaushe yake cewa ya faɗa kan kowa ma. Wannan ba ita ce matafiyar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Muna fatan cewa wannan abu da ya fara yake ta yi a majalisa, harkar rigimar nan ta Fulani da guraren makiyaya da shauransu. To duka waɗannan abubuwa Allah ya kawo dalili da zai samu dama al'ummar Najeriya ta ƙara cin moriyarsa, ya zama yana da ikon yanke hukunci akan abubuwan nan, yanda ba shawara zai bayar ba, shi ne zai karɓi shawarar wacce kuma ya yanke tasa da za ta amfani mutane, irin yadda ya a Kano ya yanke wacce za ta amfani mutane, ta amfani mutane muke ta guda muke ta ayyiriri har yanzu. Allah ba shi dama a tarayyar Najeriya ma ya sami ikon wannan hukuncin, ya samu abin da zai jiƙa wa maƙogwaron talaka a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. Na tabbata za ka ga wani irin haɗin kai a ƙasar nan wanda ba a taɓa ganin irinsa ba.
To, masu kallon mu, cikin minti 30 kun ji yadda Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon kwamishina a gidan gwamnati lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kaɗa tasa gangar siyasar. Saboda haka injiniya muna maka, comrade, muna maka godiya ƙwarai da gaske bisa ba mu dama da aka yi har tsawon sati 2 ana tattaunawa da mu, ana kuma yi mana sharhi da bayanai akan yadda aka tafiyar da gwamnati da kuma yadda ake kallon yadda gwamnati take tafiya a halin yanzu. Muna godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Da wannan nake cewa ma sake haɗuwa wani satin Allah kai mu domin ganin wani sabon shirin. A sha kallo lafiya.